Za su shiga masallacin Juma'a za a yi wannan rantsuwar. Na kira su, na ce a yi haƙuri, a yi sulhu, domin kun gan kuka yi rantsuwar nan, idan ta hau kanku halaka za ku. To ina jin ko mara gaskiyar ne ce, to a kai ne na zo mu je daga can gurin. An dai kuka yi to gawa tana nan ɗaya a cikin ku, wallahi mutuwa mutum zai yi. Ɗayan na ga ya firgita, ya ji tsoro. To ina zaton shi ne mara gaskiyar. To shi sa sai an samu mura'atul ashbahi a yaminul halifi, sannan wa mura'atul ashbahi, da kuma lura da abin da yake mafi kama, abin da yake mafi kama, to da shi za a yi la'akari. Eh, da shi za a yi la'akari.
ومعرفة الإفاس والوكاء.
A ce an zo kurin ana zaune sai aka ga an yi sata. To sai aka ga gurin nan mutum biyu ne, ɗaya ɗaya shi ga rawani ma a kansa, ga carbinsa a hannunsa yana ta salati. Ɗaya kuma bakinsa ya baƙi irin irin na shan wiwi ɗin nan, ga irin askin nan a kansa. To wane ne a shubahu da cewa shi sata? Kai ma ka sani, shine mura'atul ashbahi kenan. Kafafuwa sun yi baki irin, ga irin wandan nan ya saka, ga wannan askin a kansa. Shi kuma wannan yana ta jin carbin sa mai na istighfari. To da an je yanzu ai kaga inda za a fi mai da hankali kan shi wannan bakin za a fi mai da hankali, ko ba haka ba ne? To amma mujibu galaba ta zanni ne fa, wallahi ta yi ba shi ya ɗauka ba, wannan mai rawanin ne ya ɗauka. Ƙwarai kuwa. Shine mura'atul ashbahi. Shine lokacin da aka tura wa sayyidina abin nan, sayyidina Imamu Malik ko abin nan Umar bin Abdul Aziz ne aka tura masa, ya tura wani gwamna ya ce garinmu barayi sun yawa, mun rasa yadda za mu, kawai mu dinga kama su kurin idan mun ga alamar barayi ne, ko ku a'a sai in an sami shaida. Sai ce wallahi tallahi ba za a yi haka ba, sai in an samu shaida tukunna. Ba za ka je kurin ka afkawa mutum ka kama shi ba gaira ba dalili ba, sai an ce ina abin da aka sata, eh gashi a hannunsa an kama shi da shi. Yace to sannan ne sannan za a yi masa hukunci. Ka duba shi sa hukunci yana da ban ta'ajibi mala. Hukunci yana ban ta'ajibi. Yasa ba a yanke hukunci da mafi raunin in an samu rauni ko kaka. Eh, ko kaka in aka samu rauni, an ce an kama waɗansu shi guda uku, mutum biyu da mata biyu a ɗaki ɗaya, an je an kama su sun kulle ƙofa, duk kuma aka shigo aka tadda su a tuɓe. To amma ba a ga suna zinar ba, aka kama su. Ɗaya an kama shi yana zinar, ɗaya kuma baya zinar, yana zaune. Shi ne aka ce me kawo ka? Yace ni ziyara na kawo abokina. Ce to me yasa kuke la? Yace billahi lazi ni ba lalata nake ba, ba ruwan. To aka ce ya kuma ga mata mace a ciki? Yace ni da ku gana tuba riga gumi kawai nake ji, fifita nake, ba abin da yake damuna, amma wallahi ba ruwana da harkar su. To baka da ikon kuma ka ce yi yake yi, baka da iko tunda baka ga yana yi din ba, gumi yake ji yake fifitarsa. Haka ne. Wa ma'rifatul ifasi ko wal wukai, kuma sannan za a gudanar da hukunci wajen gano mai gaskiya da mai ƙarya ta hanyar gane ɗauri da kuma jaka. Eh, kuɗi ne aka zubar da su miliyan 10. To shikenan sai a zo a tambaya an yadda kuɗi waye zubar. To shikenan sai ka zo, ni ne na yadda kuɗin nan. Eh, jakar wata baƙa ce tana da zik haka da kwaɗo a jiki a ɗaure, kuma shi kwaɗon mai ruwan zaiba ne hakan nan. To sai a duba, sai aka gani, sai a bashi a barsa. Wannan fa mujibu galaba ta zannimi, ta yiwu ba tasa bace wallahi, ta yiwu ta wani ce zo ya faɗa ya karɓe masa a barsa. Ko kuma ya ga tsanda shi mai jakar yadda ita ya tafi, kuma a wani ya riga shi ɗauka, aka ji aka yi wannan, da ya ji an yi ana yin wannan shela.
Ya dama ya taba ganin jakar, kaga ya faɗa ya ce a ɗauki kayan wani a bashi. To amma baka da yadda za ka yi, tunda ya faɗi ɗaurin, ya faɗi yawan kuɗin, an je an duba kuma an ga haka ne, to sai ka bashi. Ƙwarai.
مع مقتضى حكمة الله في ذلك.
Tare da to amma tare da abin hukuntawar hikimar Allah a cikin wancananka.
فإنه تعالى لو شاء لأطلعه على سرائر عباده.
To ka gani da Ubangiji ya so sai ya tsinkayar da shi a bisa asiran bayin nan nasa.
ومخبآت ضمائر أمته.
Da abin ɓoyewar. To kaga yanzu nan ai kaga sai a ce lamari na Allah ne. Yanzu ka je gurin waɗanda suke binciken ma ɗan drugs ɗin nan, ai za ka ga idan kuka zo a motar ku suna leƙawa su ce ku wuce ku tafiya ku. Wani karatu na ɗan adam an gano cewar ɗan mai laifin ne, ƙwaye idansa za ta baka labari ni ne mai laifin. Wallahi karatu ne, suna ganin mai laifin da ita da wiwi a jaka za a fito da su a bincike a ganta kuma a ce ta wane ce. Ai da zaran mutum ya yi laifi to shi kenan, ƙwaye idansa akwai wani abu da take yi, komai masifarsa sai wannan abin ya fito. Su makarantan abin za su gane cewa wannan shine mai laifin, a kama shi. Ƙwarai kuwa. To.
فتولى الحكم بينهم بمجرد يقينه وعلمه.
To kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya jibunci hukunci tsakaninsu da mujarradin yaqininsa da kuma iliminsa.
دون حاجة إلى اعتراف أو بينة أو يمين.
Kaga ba sai ya buƙaci wato furici ba ko shaida ko rantsuwa ko kuma wata shubuha da za a sa wani hukunci hakan nan hukunci kan wannan.
أو شبهة
To saboda haka sai zama manzo Allah ya nuna wa mutane cewa idan za a yi hukunci a baza ƙoƙari matuƙa gaya kan a gano mai gaskiya a gano kuma mai ƙarya. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ƙara wa shugaba daraja. Allah ya ƙara wa shugaba daraja. Allah kuma ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi, ya ƙara mana soyayyarsa. Shehu na Shehu Allah Razumi, Allah ya jaddada masa rahama. Saka masa na. Akwai kafin mu yi addu'a, akwai in an jima insha Allah da bayan juma'an nan da muke yi a nan, to muna da ɗaurin aure. Wannan ɗaurin aure na ƙanwata ne, ‘yar halifa ce. Za a ɗaura mata aure insha Allah. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin dukkanin zuri'an mu baki ɗaya. Allah kuma ya ba su mazaje nagari, su kuma mazajen Allah ya ba su mataye nagari. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Idan an yi sallar juma'a za mu yi wannan ɗaurin aure a nan. Sannan kuma kamar yadda aka sani gobe akwai maulidin Shehu radiyallahu anhu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk baƙi kowa da izo daga inda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Akwai ɗan uwa kuma shi ma yanzu insha Allah za a yi masa addu'a, shi kuma zai kama hanya zuwa Madinatul Rasul. Muna roƙon Ubangiji shi ma yadda zai tafi ziyarar nan lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Sannan akwai kuma ƴan uwa da suke son a yi musu addu'a, su ma Allah ya buɗa musu hanya. Ga baki ɗayan mu ma muna roƙon Ubangiji hanya ta zama mai sauƙi a gare mu wajen zuwa ziyarar manzon Allah. Allah kalamun ce mana. In ka je ziyarar duk fa wannan aikin fa in ka shiga Madina duk ka je gaban wanda yi wannan abun. Malam, girman abun ba ƙarami ba ne. Wanda zai tafi Madina ya nufi babban fada, ya nufi babban lamari. Muna roƙon Allah ya kai shi lafiya. Malam Umar kenan daga birnin Kebbi ya zo, zai kuma kama hanya zai tafi Madinatul Rasul. Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Sannan muna da marasa lafiya da masu abubuwa iri-iri masu cewa a musu addu'a. Wani ga lafiyar ma amma harkokin rayuwa sun cuɗe gaba ɗaya. Muna so lifan an zo addu'a duka a yi mana addu'a. Allah ya kawo luɗufi, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo luɗufi. Duk wani abu da zai zo ya cutar da mu, ya cutar da addininmu, Allah yi mana maganinsa, Allah yi mana maganinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makaranta Fatiha hadiya ga shugaba.